Yanzu kuma bari mu sake komawa ga tattaunawarmu da Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arziki a Najeriya. Shin ta yaya za a ƙarfafa shigar matasa harkokin siyasa da shugabanci a Afirka? Ga abin da yake cewa.
Na farko dai shine jam'iyyu su tsaftace yadda ake yin, wato ma'ana primary election. Za a iya cewa maimakon a ce delegate su yi zaɓe, za a iya cewa yanzu kowa da kowa, 'yan party members, su zo su yi zaɓe wa suke so ya tsaya musu takara. Abu na biyu kuma, in har za a tsaya a yi delegate ɗin, su ma delegate a sa musu cancanta. A ce kai ba za ka zama delegate ba sai kana da digiri ko kana da masters, kuma kuɗin shiganka ya kai wani mataki ta yadda ƙaramin kuɗi ba zai kauda ma tunani ba ka yi abin da bai dace ba. Sannan ya kamata a kawo tsarin da ko da mutum bai da kuɗi zai iya cin zaɓe. A kawo tsarin da za a ce kowa zai iya zaɓe, amma ba zaɓen kowa ba ne ba zai iya yin tasiri. A kawo wasu mutane da ake ce ma wato election representative, wanda za su ringa zaɓe a madadin mutane a kowane ward, a zaɓi adalan mutane, amintattun mutane da za a ba su amana, da za su je su yi zaɓe a madadin mutanen wannan gunduman nasu. Wanda wannan mutanen su kuma suna da cancantan da ake kyautata za su yi adalci, kuma za su yi rantsuwa da Alƙur'ani, za su yi rantsuwa da duk littafin da suka yarda da shi a gaban bainar al'umma, a rantsar da su cewa su za su yi zaɓe akan adalci, cewa idan har suka yi anshi kuɗin ɗan takara ko kuma suka yi abin da ba daidai ba, wannan Alƙur'ani da suka rantse ya ci su. A gaban al'umma a rantsar da su, a dinga bibiyansu, a tabbatar cewa sun yi adalci, su kirawo wa'annan 'yan takarkarin, su musu interview, a tabbatar cewa su fahimci kowanne makasudin shi da manufofin shi, kuma su zo su yi zaɓe based on tunaninsu cewa wane shi ne ya cancanta, kuma sun zaɓe shi, kuma su faɗa ma al'umma cewa ga wanda muka zaɓa a madadinku. Sai ya kasance ga al'umma sun yi zaɓe, sai kuma ga wa'annan ɗaiɗaikun mutane da aka zaɓa, ma'ana electoral representative, su ma sun yi zaɓe. So wanda ya ci zaɓen al'umma daban da wanda zai ci zaɓen wa'annan ɗaiɗaikun mutanen na election representative daban. To a nan waye za a rantsar, waye ne ya ci zaɓe? So yadda za a yi shine za a ba da wato abin da ake ce ma weight kenan, za a ba da fifiko. Idan ka ci ƙuri'un wa'annan ɗaiɗaikun mutane wanda suka fi cancanta, suka san meye shugabanci, to kana da kashi 60% na cin zaɓe. Idan ka ci ƙuri'un al'umma, kana da kashi 40 ne bisa ɗari. So ko da baka da kuɗin za ka sayi mutane, amma za ka iya cin ƙuri'u na wa'annan mutanen da za ka iya ci saboda cancanta ba don kuɗi ba.